A yanzu babbar matsalar da muke samu a ƙasa irin ta Najeriya shine da malamai da ɗaliban ilimi duka sun haɗe a waje ɗaya sun zama malamai. Shine fitinar da muke ciki. Inda malaman ilimi, malamai sun tsaya a matakin malamai, ɗalibai suka ce mu ma ɗalibai ne ba malamai ba, suka tsaya a matakinsu, da an samu sauƙi. Hatsarin shine ɗalibin ilimi yanzu ya zama babban malami, ya almajiransa sun naɗa shi, shi ma fadilatu Sheikh ne. Ɗalibin ilimi ne amma ya daina zuwa gaban kowa ya yi karatu, yana ga kar ya je gaban wani ya tsuguna ya yi karatu a ɗauka yanzu shi ma almajiri ne, tunda an riga an bashi Sheikh, to ya daina karatu a gaban kowa. Ɗalibin ilimi ne amma ya zama babban limamin Juma'a, ya zama babban khatibi, ya zama babban mai tafsiri, ya zama babban muhaddis. Kuma duk a wannan wurin ba malaman da suka karanta da shi ne suka ce ka kai kai ba, almajiransa ne suka taru suka ce mun naɗa ka, kuma yadda da cewa an naɗa shi kuma ya naɗu. To wannan shi ne abin da ya kashe maidan, wato filin da'awa a Najeriya. A ka'idan da magabata na kware, ba ka kai matakin malami ka yi graduation sai malaminka da ya karanta da kai ya ce wane ya kai. Amma mafiya yawan ɗalibai yanzu ba su da wannan haƙurin da kyawawan ɗabi'u da kuma kyakkyawar manufa. Daga ya ɗan yi karatun shekara 2, 3, ba a je ko ina da shi ba. A nahawin an ba shi assignment a cikin Annahawul Wadih baya iya ci. Tun daga mafi sauƙi a bashi shamma Muhammadu wardatan ba zai iya yin li'irabi ba, amma a haka shi limamin Juma'a ne. So tun da ya zama liman ya ga ana taruwa, to daga yanzu kuma ba zai ƙara yadda ya je gaban wani goyon karatu ba. To sai ya wa kansa promotion da endorsement ɗin ɗalibansa, ba malamansa ba, sai su yi promoting, sai ya zama fadilatu Sheikh, al'allama, al'imam, al-khatib, al-mufassir, duk sai a haɗa, sai ya ce na'am. To shine matsalar. Da magabata malaman su ke cewa kun kai ku yi kaza, amma a yanzu mu a ƙasar mu ɗaliban ne suke taruwa su raɗa wa mutum rawani, su tara masa ƙasa, su jinjina masa, shi kuma sai yadda ya hau ya zauna. Saboda kuma a gane ya kai, sai duba wani mai karantar da addini da yake karatu tun ba haife shi ba, sai ce shi zan yi wa raddi don a ce ni ma na kai. Jiya mun ji wani malami ya ce kaza, amma maganar da ya kuskure ne. Wato zai riƙa rikito alkafura ga waɗanda suka fi shi shekaru da ilimi da gogewa da sani, don idan yana gwarawa da su a ce shi ma ya kai. Saboda ya tsaya local champion a ƙauyensu, ya buɗe Arba'una Hadis, bahasinsa da bincikensa bai kai a san shi ba. Amma in dai zai taɓa mutuncin manyan malamai, to a yanzu ya kai a san shi. Sai ya rikito, sai ya rikito, sai ya zama da kansa wannan. To wannan su ne irin fitintunin da muke fama, fitintunu da muka samu kanmu a ciki, shine da malaman da ɗaliban duka sun haɗe, kowa ya zama malami ne, mufti ne, mai fatawa ce. Shi yasa yana cikin mafi girman ni'imar da Allah zai wa ɗalibi shine ɗalibi ya gane shi ɗalibi ne. Mafi girman ni'ima shine level ɗinka na ilimi ka gane ina yake, ka tsaya inda shari'a ta tsaye da kai. Wallahi na cikin mafi girman ni'ima. In Allah ya mutum wannan ya huta.